Albishirinku kwastomominmu na Sirrin Tsirrai, ko kun san muna da magunguna na gyaran mace? Muna da set-set na magunguna da za su kankaro miki kima da daraja a wajen mai gida, wanda za su sa mai gida ya dinga ɗokinki yana nan nan da ke, kuma ki dinga zama sabuwa a wajen shi kullum. Akwai set ɗinmu na sabon budurci, wanda zai dawo da ke ɗanya shakaf, ni'imar ki ta dawo, ki matse cip-cip kamar satin farko a gidan miji. Akwai set ɗin maganin sanyi, sanyi mai fitar da ƙuraje ko farin ruwa, sanyi mai sa ciwon mara, ko sanyi mai kawar da sha'awa. Idan kika samu maganinmu na Sirrin Tsirrai, insha Allahu matsalar ki ta ƙare. Akwai set ɗin mallaka. Da wannan set ɗin sai dai ki dinga cewa Alhaji yau goyo nake so, kamin ki rufe bakinki za ki ga ya ɗauko zani. Ga kuma set ɗin bazawara da za ta yi sabon aure. Hajiya, muna da kyakkyawan haɗi da zai siya miki martaba a wajen mai gida, ya dinga gara ma da aka yi. Akwai set ɗin mai jegon da ta yada wanka, da kuma maganin gyaran ƙirji na wadda ta gama shayarwa. Kai, maza ma ba mu bar ku a baya ba, muna da naku set ɗin na musamman. Ga kuma humra gangariya mai daɗin ƙanshi, akwai turaren wuta 24 hours ƙamshi, ko ki gabasa a tufafi ko kuma ki saka shi a cikin ɗaki, amma 24 hours ne ƙamshinsa. Ga masu neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu kamar haka: 09167817243 ko 08100083349. Ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 38. Kaga ko? Hannunta da ya ja ta faɗo jikinsa ya sa ta yi shiru, sai kawai ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, tana kewaye shi da hannayenta. Allah ya ba mu iko da su, Allah ya taimaka mana. Ƙara matsi hannayenta ta yi tana murmushi, kafin ya sake ta yana kallon fuskarta. Zuwa yanzu ta fara hawaye, don haka ya motsa hannunsa na dama setin bedside drawer. Yana so tissue ya sauka akan hannunsa, amma ko motsawa tissuen bai yi ba. Ya juya ya kalle ta yayin da ita kuma take dariya. Hannayenta ta saka ta tallafa fuskarsa. Komai ya ƙare Ishan, babu abin da ya rage. Sharrin su ya bi su. Babu baƙin ruhi, babu jan ido, babu fiƙa, babu gurnani, haka kuma babu supernatural powers. Yanzu kai ne asalinka, gangar jikinka, ka sarrafa ta yadda kake so. Ƙara rungume ta yi a jikinsa yana furta alhamdulillah, Allah na gode maka. Kafin Maryam ta ɗago kanta tana kallon fuskarsa, still tana kwance a jikinsa. Shi ma sai sunkuyo da kansa yana kara fuskarsa kan tata. A hankali Maryam ta linshe idonta sannan ta buɗe su cikin nasa. Miriam, I love you to the moon and back. A hankali muryarsa ta faɗa, kuma leɓensa kan na Maryam, kafin Maryam da kanta ta haɗe su guri ɗaya. Peacock Theater, 777, Chikan City, Los Angeles. Babban ɗakin taron cike yake fal da shahararrun mawaƙa, makaɗa, 'yan fim da masu ba da umarni. Duk wani mai ruwa da tsaki a harkar entertainment to ya hallara, sakamakon taron karramawa da ake yi na Grammy Awards. Daga kan stage kuma mai gabatarwa ke jawabi cikin harshen Turanci kamar haka. Kamar yadda kowa ya sani, yau ne ake raba lambar yabo ga zakaran da suka yi dace da samun wannan kyauta. A jiya aka gabatar da Grammy Award Talent Cast. A yau kuma za mu karrama waɗanda suka yi nasarar cin wannan karramawa ta Grammy Awards. Zan kira babban zakwakuri, fasihin mawaƙi da waƙarsa ke zagaye faɗin duniya baki ɗaya. Haziƙin da ya lashe lambobin yabo masu dama, irin su First African Grammy Nominated Artist, Highest Debut on Billboard Hot 100 for an African Artist, the accumulator of more than 7 million views on TikTok. Waƙarsa ta Control ita ce top 10 biggest song globally on Spotify. Haka kuma bidiyon waƙar tasa ta Control ta samu makallata sama da miliyan mutum 57 a cikin wata ɗaya kacal. Idan har na ce zan ci gaba da lissafo nasarorin da wannan waƙa da mawaƙinta suka samu, za mu cinye lokacin shirin ba tare da na gama ba. Ladies and gentlemen, wannan mawaƙi ba kowa ba ne face Uchenna Harris Franklin. A hankali an bato sunan, gaba ɗaya hall ɗin aka saka tafi. Kowa duba-duba yake ga ta inda wannan ɗan baiwa zai fito. Daga seat ɗin gaba ya miƙe yana murmushi. Sanye yake cikin baƙar suit, Haka ya shiga taku har zuwa kan stage ɗin. Sai da suka gaisa da wanda zai gabatar masa da award ɗin, sannan ya damƙa masa. A lokacin wurin ya kace da ƙarar tafin jama'a, ga 'yan jarida da ke aikin ɗaukar hoto. Microphone aka miƙa masa don yin jawabi. A sanda Haris ya karɓi microphone ɗin, a lokacin wata ƙwalla mai ɗumi ta sako daga idonsa ta ɓangaren hagu. Abba ya tuno. Yau gashi ana lissafo sunansa cikin masu nasara, amma baya raye. Baya duniya bare ya ga irin nasarar da ya samu. A hankali dubansa ya kai kan ahalinsa da ke zaune kusa da kujerar da ya tashi. Rashidat, Zakiya, Jude, Aja, da ya koma Yahaya, Hanam, Ayan, Masarrat, Salwa, Al'amin, Khalil, Abu Tayyib da Kamal, wanda ya zame masa babban aboki a yanzu. Jiya ya gama samun komai, baya buƙatar komai. Gaba ɗaya ahalinsa na tare da shi. A shekaran jiya Rashidat ta yafe wa Yahaya. Komai ya cika, Abba ne kawai babu. Hannunsa na dama ya kai ya share kwallarsa, sannan ya kai microphone ɗin bakinsa. Ina mai matuƙar godiya ga ƙungiyar Grammy, sannan ina mai miƙa godiya ga SSGF Record Label, da ma ita kanta CEO ɗin, wato Falak. Ina mai godiya ga masoyana na duniya baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama wajen sadaukar da wannan lambar yabo ga matata da ɗana. Wurin ya ƙara ruɗewa da tafe-tafe har da masu fito. Hanam ce ta miƙe tare da riƙo hannun Ayan da ke tafiya kan ƙafafunsa. Sanye yake da baƙar suit irin ta jikin Uchenna, yayin da ita kuma take sanye da wata baƙar doguwar riga ɗinkin Empire. Uchenna na bin su da kalluwa suka hawo kan stage ɗin. Tsugunnawa ya ɗauki Ayan a hannunsa, sannan ya riƙo hannun Hanam da ke ta jifansa da murmushi. Na gode Bannuti, kin sauya rayuwata ta inda ban yi zato ba. Na gode. Hanam ta ci gaba da kallonsa, fuska ta ɗauke da murmushi. Sai a yanzu ne labarin ta ya cika, ƙaddarar ta zo ƙarshe, ƙaddarar da ta mata zaɓi mafi kyau a rayuwarta. Abba ya tafi, amma bai tafi ba sai da ya bar mata kyawawan abubuwan da za su ci gaba da faranta mata rai har bayan rayuwarta. Uchenna ya ƙara kai microphone saitin bakinsa. I love you, Hanam. And na sadaukar da wannan award ɗin da na samu gare ki. Ya ƙara shi yana miƙa mata award ɗin. Hanam ta ci gaba da murmushin da ke fitowa tun daga ƙasar ruhinta. Ta karɓi award ɗin, sannan ta rungume Haris da ke gefe. Masu ɗaukar hoto suka ci gaba da ɗauka kamar ba gobe. House number 122, Block 3, Alaro City, Lekki, Lagos. Ƙarfe 8 na safe. Maryam ta fito daga ɗakin guga, hannunta na dama riƙe da kayan da ta ɗebo daga ciki. Tirista ta tsaya sakamakon shigowar Tafida. Yau Monday, kuma ɗazu ya ce mata ya tafi aiki. Kenan dawowa yayi? Eh mana, ya dawo, tunda kina ganin sa a gabanki. Cewa wata murya a cikin kanta. Kayan hannun nata ta je ta ajiye akan sofa, daidai da kasuwa Tafida cikin falon. Hannayenta ta ɗaga ta sakalo su ta wuyansa, tana kallon sa, yayin da shi kuma ya kewaye waist ɗinta, bayan ya ajiye ledar da ya shigo da ita. Mantuwa kai? Sai ya girgiza mata kai yana jingina goshinsa akan nata. Ba mantuwa ne ba, kewarki ce kawai ta ishe ni. Sai kuma wasu kayan jarirai da na gani a hanya shine na siyo. Sai da ta ɗan ja da kanta baya ta kalle shi. Duka duka mintunansa nawa ma da fita. Kuma tun da shi da ita suka gano cewa tana da ciki, ya fara siyan kayan yara. Cikin da bai ma kai wata ɗaya ba. Yaya bebin namu? Sai ta turo baki gaba tana ture shi tare da juya masa baya. Hannunsa ta ji ya kewaye cikinta ta gaba yana janta jikinsa, kansa a kafaɗarta. Ina son bebin nan. Ƙara ture shi ta yi, amma sai ya sake kama ta. Laifi ne dan na ce ina son ɗana? Sai ta yi dariya, ya tsira mata ido yana kallon ta. Zai iya rantsewa kan Maryam ita ce silar sauyawar rayuwarsa. Tun bayan da ta shigo rayuwar tasa komai ya sauya, duk wani hali da yake ciki ya kau. Farin ciki yake a koda yaushe. Don rayuwar ɗan adam ba a raba ta da ƙalubale, amma rayuwarsa ta hau hanya. A koda yaushe yana cikin ibadarsa, istighfari kuwa baya rabo da bakinsa, dan gani yake yi kamar shekarun da ya shafe a cikin sabo ya yi su. Babu wani supernatural power a jikinsa. Shi ne ainihin shi, ga kuma ƙaruwar ɗa da suke shirin samu. Jan Maryam ya kuma yi jikinsa sannan ya furta, "I love you." A hankali Maryam ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. "I love you too." A yanzu ba ta buƙatar komai, komai nata ya zama daidai. Ba ta da wata buƙata sai godewa Allah da take. Ga 'yan uwanta da a koda yaushe cikin kiranta suke, ko ta kira su su yi mata fatan alkhairi. Sosai Tafi da ke kula da ita da buƙatunta, baya tsallake ko da abu ɗaya da za ta buƙata, barin ma da aka samu cikin nan, hata da aikin gidan hana ta yake yi. Zo mu kalli kayan da na siyo, ya faɗa yana ɗago ta, tare da jan hannunta ya zauna da ita kan kujera. Zama ya a gefenta yana nuna mata kayan, ita kuma dariya kawai take masa. Kin ga wannan kala za ta yi masa kyau, don na san kamata zai yi. Kin san sanda ina yaro bana jin magana, shi yasa na siyo masa wannan.
Tana da kauri, ko da ana sanyi kin hana shi fita, to ina mai tabbatar miki sai ya fita. Idan wannan na jikinsa, sanyi ba zai kama mana shi ba. Dariya Maryam ta ci gaba da yi tana ɗora hannunta akan cikin nata. Bata ankara ba sai jin saukar kan tafi da tai akan cinyarta. Ya kalli cikin idanta, yayin da ita ma take raba nata idon cikin nasa. Miriam, na gode da komai, musamman wannan kyautar. Ya ƙarasa yana ɗora hannunsa akan cikin nata. Ita ma nata hannun ta ɗora kan nasa ta ci gaba da kallonsa. Allah, alhamdulillah. Kusan a tare suka farta hakan a zuciyar kowannensu. Baluthanda Village, South India. Kai Kartik, ka dawo daga nan. Wani matashi da ke tsaye daga nesa yake kwalawa ƙaninsa kira, wanda yake kutsawa cikin dajin Kurabi. Ka yi haƙuri yaya, gani nan zuwa. Kartik ya ci gaba da tafiya kan ciyayin da ke ƙasa. Ƙafafuwansa ba su tsaya a ko'ina ba, sai ƙofar kogon Manikandam. Sai dai kuma babu kogon, babu alamarsa. Tun watanni 2 da suka wuce jama'a suka nemi kogon suka rasa, kamar ma ba a taɓa halitta wani abu mai kama da kogon a gurin ba. Sai da ya gama kalle-kallensa sannan ya juya ya bar gurin. Kundali da ke tsaye daga saman wata bishiya ta yi murmushi. Tun bayan abin da ya faru a waccan ranar ta nutsar da kogon ƙasa. Dan wannan hasken da ya mamaye Manikandam da Sabhu sai da ya kashe kowannensu. A lokacin ne kuma wa'annan masoyan suka suma, ita kuma ta ɗauko ta da kanta ta dawo da su gidansu. Sannan ta dawo Kurabi, ta nutsar da kogon Manikandam ƙasa. Tammat bihamdallah. End. Alhamdulillah, alhamdulillah. To ga saƙon marubuciya. Ta ce, "Salamu alaikum. Jama'a, babu abin da zan ce da ku sai godiya ga wayanda suka yi ta bibiyar littafin Yadda Kaddara Ta So tun daga farko har ƙarshe. Na gode, na gode, Allah ya ƙara danƙon soyayya. Kurakuran da ke cikin wannan rubutu nawa Allah ya yafe min. Abubuwan da na rubuta daidai kuma Allah ya ba mu ladansa, ni da ku baki ɗaya. Sai dai akwai wanda zan miƙa saƙon godiya ta gare su. Fatima Ahmad Isa, Sadi Sakna. Sadi Sakna tamu mai labarin Bombi ko? Masha Allah. Hadiza Di Auta. Muna karanta labarin ta currently Aisha. Dr. Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Nafi'u Baturiya. Da ma gaba ɗaya jama'a da suka bibiyi wannan labari har zuwa ƙarshen sa. Albishir gare ku kuma shine, zan rubuta muku sabon littafi na mai taken Labarinmu. Ina mai baku tabbacin ba za ku koka game da wannan labari ba. Ku dai ku zuba ido don jin labarin Zaid, Aliyu, Mishal da kuma Rabi'a. I love you wujiga wujiga. Sai mun haɗe da ku a littafin Labarinmu. To alhamdulillah, bana dai mun karanta labari da ya sha bamban da wanda muka saba karantawa. Wata tafiya ta daban, wasu al'umma na daban. Ba dai irin abin da muka saba da shi ba. To gaskiya ina jinjina wa wannan marubuciya da wannan labari nata. Tabbas ta zuba fikira a wannan rubutu. Musamman da ya kasance labarinta ne na farko. Wannan abu ya ƙayatar, gaskiya kin cancanci a miƙe tsaye a tafa miki. Muna godiya da wannan ƙayataccen labari, Salma Ahmad Isa. Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfin basira. Muna nan muna jiran ki a labarin Labarinmu, fatan ba zai ɗauki lokaci ba. Masu sauraro, daga nan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.